Sai matan ta ce ma'yarta, za ki je inda ke baki sani ba, da makusancin da ke baki san yadda halin shi yake ba. Kin wayi gari, za ki wayi gari ki zamo mallakan shi, za ki zamo mallakan ya'ani mijinki. Ta ce to abin da nake so da ke ne. Ta ce fakuni lahu amatan yakun laki abdan. Wai ki kasance mai bauya, shi ma zai zamo miki bawa. Abinda wannan bauya take ma bauyan Allah take gaya ma ‘yarta. Ana ce mata Umamatu bintu Haris. Ta ce mai kuni lahu amatan yakun laki abdan, idan ko ki kasance mai, ki zamo mai bauya, shi kuma ya zamo miki bawa. Haka kuma ne, idan mace kika iya zama da mijinki, idan kika iya zama da mijinki, kika kakkar da kanki kika ba mijinki, to wallahi sannu a hankali zaki mallaki mijinki. Sannu a hankali zaki mallake shi, shi zai zamo bawa ma fiye ga yadda ke kika zamo mai bauya. Sama wa idan ya gaya miki, ina son abu kaza lokaci kaza zaki mai, ban son ki je wuri kaza zaki bari, abuya kaza na ce ban so ba zaki bari, wacce ban son ki tafiya da ita zaki bari, komin yaya kuma kuke so kike son ta, tunda wanda ke da shi za ku yi rayuwa ce wacce ban son tafiya da ke ba gaba ya ce ba ne, a'a sai ki kiyaye. Ki kiyaye, ki san kamar shi ne boss cikin gida. Komi za ki yi kina kakka da kanki, ko ke ke diyan wace ce, ba gidan da kika fito za ki duba ba, ba ko ke diyan sarki ne, ko ke diyan wani malami ne, ko diyan limami ne, ko diyan wani cama ne, ko diyan wani gwamna ne, ko diyan wani ne. Tun da kin yi aure za ki yi bauta ne. In kika kakkar da kanki kika ba mijinki, to wallahi mijinki shi zama miki bawa. La'alla wani na gefe ma shi ce duba ta shanye shi. A'a, biyayyanki da ladabinki da haƙurinki da abin da sani ya kamatanki da duk abin da ya kamata kike, shi ya kawo miki, zai janyo miki ki samu irin wannan. Kuma sau da yawa idan ana magana aka ce mace za ki mallaki mijinki, ba wai ana nuna cewa za ki don ki mallake shi ki bar ya zama wawa wawa ba, don yana jin magananki, abin da ya kamata ya yi ki ce kada ya yi, abin da bai kamata ya yi ba ki ce ya yi, ki haɗa shi da dangin shi ko da iyayen shi ko da a'a, la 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 la. Ya zamo ke da shi kuna zaman lafiya, zai shagwabe ki, za ki shagwabe, za ki samu kwanciyar hankali da sauransu. Wannan shine muraɗinki, domin mace duka aljannanki shine dakinki, dakinki kuma aljannanki. Lokacin da mace za ta yi aure ta samu dakinta akwai kwanciyar hankali, gidan aure akwai kwanciyar hankali, wallahi aljannan duniyan ta kenan. Amma haka ne idan mace ta yi aure ba ta samu jin daɗi a cikin gidan mijinta ba, ko menene ake bata cikin rayuwar duniyan nan, wallahi prison ma ya fi mata a cikin gidan mijinta. Allah ya sa mu gane. Wannan bauyan Allah ta ci gaba tana ce mata wahfazi lahu hisalan asharan. Ya ce ki kiyaye mai abubuwa guda nawa? Guda 10. Wai kiyaye abubuwa guda nawa? Guda 10. To za mu ji kan wa'annan abubuwa guda 10 da wannan bauyan Allah take yi ma ita. Na farko ta ce, na farko da na biyu sai ya ce, ta ce mata fal'udu'u lahu wal kana'a wa husnus sam'u lahu wat ta'a.
Ta ce ki zamo mai kakkar da kanki mai. Ki zamo mai kakkar da kanki. Kada ki je kina ciccire kai, kina kaman wani gida kika fito. Wallahi ni yanzu gan wuce, in ba ma kaddara ba ya haɗa mu ba, wane kai, aini ba saran shi ba ne, aini kaza ba ne. A'a, ki je ki kakka da kanki, tunda Nana Fatima bintu Rasulullahi, ‘yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta zauna da mijinta, ta yi mishi biyayya yanda Allah kuma ke so, kuma babanta ne ya fi kowa cikin duniyan nan, ba ma a ce wani ɓangare, duniya duk baki ɗaya babanta ya fi kowa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ya ce mata, ki yi ma mijinki biyayya, ki kakkar da kanki. Ran da Nana Fatima ta zo take gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama mijinta ya yi fushi da ita, Saidina Ali, ta tashi ta ce, amma sai na tashi na kewaya shi ina kidayawa har so 73 tukunnan, tana kidaya ya kai su 70 tukunnan, su 70 yawa, afwan, 70 tukunnan sai ta ga murmushin shi. Annabi ce, ai gara da kika yi haka, don da kin mutu cikin fushin shi, ni ba zan yi miki wani amfani ba. An dai ma ya ake kiran shi, Nana Fatima ma ta yi ma mijinta biyayya, ta kakkar da kanta, ta ba mijinta. To ke yar gidan wace ce ba za ki ma mijinki biyayya ba? Ke wace ce ba za ki ma mijinki biyayya ba? Wasu mata suna duban kaman ni ba sa, in dai ba size ki ba ne da baki aure shi ba, in ba klasin ki ba ne da baki aure shi ba. Ma dama ya aure ki har ya kawo ki cikin gidan shi, to ke ne size shi, ke kuma ne klasin shi. Shi sa kuma ya kamata ki bashi wannan ya ake kula, ki bashi wannan respect, ki bashi wannan daraja da girma domin ki samu aljanna. Don mijinki shine aljannanki, mijinki shine wutanki. A lokacin da mace ta yi aure ta bar gidan mijinta ta zo gidan manta, ta zo gidan mijinta, sai lokacin hakkin ba wani hakkin wani da ke kanta kuma kamar mijinta. Wanga pus Allah ne ya ba maza. Allah ne ya ba maza. Saboda shi kamata ne mace ta daraja mijinta kamar yadda wayan Allah ta ce mai, ta ce falhudu'u lahu wal qana'a, ki zamo mai yadda da kadan, ki zamo mai yadda da kadan. Abinda aka baki kadan ya ishe ki, ki yadda. Kada ki duba abin da mijin wani ke bata, kake duba abin da wata abuyanki mijinta ke bata. Ita mijinta na samu yana da shi yasa yake bata, shi sake kuma shi ma inda je samo ya kawo. La la la. Zama mai godiya. Mace ƙwarai idan mijinta ya bata ko kankani ne tana godewa, ta sa albarka. In mijinki ya zama mai gode ma mijinki a lokacin da ya miki alkhairi. Muna roƙon Allah ya sa mazajen su kuma su yi ta jin irin nasu. Shi ma namiji haka ake son ya zamo mai gode ma matan shi a cikin abin da ta yi ya kamata ya yabe ta. Amma mafi yawancin maza su kuma kaga ba su da irin wannan. Idan namiji mata yana kawo kaɗan, matan shi tana yadda tana karɓa, don su ma suna jin firan juna. Wani namijin in ya fita in bai samo wallahi abin da yana wahala kamin ya kai gida, don wasu matan kuma ai ba su ji, suna ajiye musu doka ne, in baka kawo ba to wallahi ka sani. Suna nan da yawa. Akwai kesin da muka taba zama muka ci shi, wannan kesin nan mijin nan ya ce wallahi malama, idan yarinyar ga ta ce tana son abu har na fitan ban samu ba, sai dai in je in ci bashi, sai dai in je in ci bashi, don ni da kaina ina tsoro gabana na faɗuwa zan shiga daki.
Akwai irin waɗannan yara, akwai irin waɗannan mata, shi sa bashi ma ya ciyo ya kawo, ya je ya nemo domin ya dai ya kwanta lafiya, domin idan bai samo ya kawo shi ma bukatan shi bai biya ba, ko shekara nawa suna cikin daki. Subhanallah, mata, wallahi mata ku ji tsoron Allah. Mata, mata ku ji tsoron Allah. Ya ta ce wa husnul sam'a lahu, ki ba shi kyakkyawan kunni a lokacin da yake magana da ke. Wahasatan zamanin da ya zo na chatin-chatin da abin nan WhatsApp WhatsApp, mijinki na magana kina chatting, eh yi magana mana ai ina ji. A to faɗi mana ai kunni ke ji. Subhanallah. Haka ne? Yana magana da ke hankalinki na kan TV, kina kallon movie da ake cirewa, kina kallon wasan kwaikwayon da ake cirewa. Ba da ke nake magana, to ai ina sauraren ka, ai ina jin ka. To malama, wannan mata tana gaya ma ɗanta ta ce ki zamo mai husnul sama. Ki zamo mai ki bashi kyakkyawan hankali lokacin da ke magana da ke. In ya so hankalinki duka da tunaninki na kan maganan da yake magana da ke. In ya faɗi kuma wa ta'a, ki zamo mai biyayya. In ya hane ki, ki hannu. Idan ya sa ki ki yi, ki yi. In dai ma dama abin nan bai saba ma Allah ba. Amma mafi yawanci mata suna biye ma mazajensu a lokacin wurin sabo, amma lokacin da za su yi musu na biyayya na cikin gida mu ma ba su yi. Za ki ga mace ta yi mugun shirin ta yi magana, kika yi magana ta ce, to ai ni mijina wannan yake so, kuma a cikin gida kuma akwai abin da yake so, kuma at the same time ba ta yi. The same time ba ta yi. Yana so ya ci abinci ƙarfe 5, amma kullum abincin ƙarfe 7 za a kare in yana so ya ci, in bai so ma ya bari. Amma ya ce yana son trouser jeans, yana son ta sa jeans, yana son ta dibiya cap ta fita waje. Ehe, wannan dai tana da hujja, wannan mijinta yana so. A to ai ni tun da mijina na so, mijinki ai ba shine Allah ba. An ce a yi wa namiji duk abin, mun ji maganganu da yawa gaba insha Allah, amma ba a ce mace ta saba ma mijinta ba. Shi Allah shi ne gaba da komai sa'annan kowa. Eh, hududullah fala takrabuha. Dokan da Allah ya aje kada ku kusanci wannan doka, haka Allah ya ce. Amma tsakanin ke da mijinki bayan ba sabon Allah ba, duk abin da ya ce miki ki zaki. Allah ya sa mu gane. Shi sa ya zamo kina mace mai biyayyan mijinta, kuma abin da ke bin bayan shi shine Allah na sa ma yaranta albarka, yana sa ma abin da za ta haifa albarka, kuma yana barin mijinta ya yadda da ita. Kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin hadisi, ya ce mana wai ayyumal mar'a matat wa zawjuha radin anha, ya ce dakhalat janna. Duk macen da ayyumal mar'a, duk macen da mijinta matat ta mutu, wa zawjuha radin anha, mijinta yana yadda da ita, ta shiga aljanna, amma bayan ta kiyaye dokan Allah. Bayan ta kiyaye dokan Allah za ta shiga aljanna, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, shi sa wanga ke nufin cewa ashe biyayyan miji yana daga cikin abin da ke ba mace mai aljanna. Yana daga cikin abin da ke ba mace aljanna. Shi sa yar uwa, ke baki son aljanna ne?
Kuma abin da ke bani mamaki kullum da mata